الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da safiya mai albarka cikin kwanakin watan Ramadan a yau 11 ga wata na shekara 1446, wanda ya dace da 11 ga watan uku shekara ta 2025 na miladiya, domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa a wannan masallaci da gidan marigayi Alhaji Shehu Awak. Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Jiya mun karanta ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi zuwa inda muka tsaya. Yau kuma za mu ɗora daga nan in Allah ya so. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Babu gunna in ja'akum fasiq.
إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Barakallahu fik. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce hakika waɗanda suke kiranka daga bayan gidajenka da yawa yawansu ba sa hankalta. Walau annahum sabaru, ina ma da a ce za su yi haƙuri hatta ta khruja ilaihim, har zuwa lokacin da za ka fito da kanka zuwa gare su, lakana khairan lahum, aida ya fi zama alheri gare su. Wallahu ghafurur rahim, Allah kuwa mai gafara ne mai jin kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wannan sura take karantar da mu ladabi gare shi, to yana ɗaya daga cikin abin da yake samun wato tasku da shi na mu'amala da mutane, shine waɗansu sun so su shiga masa haƙƙinsa na rayuwarsa ta cikin gida. Idan ba ku manta ba, a karatun Suratul Ahzab mun karanta yadda Allah ya ladabtar da mutane akan yadda suke yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan za a dafa abinci wanda za a gayyace su su ci, sai su shigo su taru masa a gida.
Shi kuma yana da kunya, ba zai iya ce ku fita. Yana da kawaici, yana da haƙuri, sai ya makale a ɗaki yana jin takuri, yana so ya fito da shi da iyalansa. Amma su suna gani gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ai gidan gayya ne, gidan kowa ne, sai zo su taru masa, ana jira a gama girki. Sannan aka gama girkin, wasu kuma sai su buɗe majalisar fira. An riga an ƙoshi kuma sai a fara labari na santi. Shine Allah ya faɗa a cikin waccan surar. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum. Kar ku rinka shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai an ba ku izini. Ila ta'am, idan za ku ci abinci, ghaira nazirina inahu, amma ba ku zo ku jira ya nuna ba. Walakin idza du'itum farkhulu, sai ku bari sai lokacin da aka gama, in an kira ku sai ku shigo. Fa idza ta'imtum fantashiru, kuna ci kuma ku watsi. Wala musta'nithina li hadith, kar ku riƙa zama don za ku yi hira bayan sa. To wannan kuma wani abin da ya sake fitowa. Ba an ce kar su shiga ba, to sai su tsaya daga waje sai su ce ukhruj ya Muhammad, mutanen ƙauye kenan. Muhammadu ka yi baki, ka fito, ana ta jiran ka kana zaune a gida. Ka fito Muhammadu. Haka mutum zai zo in yayi ta gaba bai ji ba sai ba ji ba sai zagaya ta bayan gida sai leko. Ina Muhammadu yake ne, a fito fa, mutane suna na waje ana jiran ka kana zaune a cikin mata. To wannan abun saboda kawai cin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya jin daɗi amma ba zai iya magana da kansa ba. To sai Allah ya a madadinsa. Shine Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. Waɗannan da suke kiranka daga bayan gidajen kan nan, kan ranka ya ɓaci, aktharuhum la yaqilun, da yawansu ba su da hankali. Akwai abubuwan da ya kamata ka gane ba daidai ba ne, ba sai an koya maka ba. Cewa ka shiga gida bayan an ci abinci ka zauna kana hira, ba dole kowa yake da hankalin da zai gane cewa ba daidai ba ne. Shi yasa Allah sai ya ce musu kakkuyi. Amma nan wai ka gane cewa mutum in yana gidansa sarki ne, ka bar shi a gidansa sai lokacin da ya fito. Kai ba za ka iya haƙuri da za ka jira sai ya fito ba. Duk wanda bai gane wannan ba ai bai da hankali. Duk wanda ba zai iya gane haka da kansa ba, to ai baya cikin layin masu hankali, hankali dai irin na basira, hankali irin na nutsuwa, hankali irin na a ce mutum kimtsatse ne. Ya kamata a ce zai gane wannan. To shi yasa Allah ya ce aktharuhum la yaqilun, da yawan su ba su da hankali. Ba kowa ba ne mara hankali, amma da yawa yawan su ba su da hankali. Hankali kashi biyu ne. Akwai wato hankali irin na wato fahimtar idrakin abubuwa, da kuma hankali irin na yin abin da ya dace. Akwai hankali irin na rashin sanin komi bilkulliya, wanda kishiyarsa shine hauka, a cewa ne mahaukaci ne. Wannan kun ga abai da hankali ne kwata-kwata. Iya abin da yake da shi na hankali shine irin na dabbobi. Ya san yadda zai ci abinci, yana jin kishirwa zai nema ya sha don kar ya mutu, zai iya fitsari, zai iya yin bacci, iya hankalin kenan. Zai iya tashi ya yi tafiya, zai iya wane ne, shi kenan. Amma duk abin da ya wannan kuma daidai da na dabbobi ne. Dabba ma duk ta iya wannan. Saboda duk mai rai ya san yadda waɗannan abubuwa na ɗabi'a zai ji ma yana yin su ne kawai, ba ma dole sai yana da hankali ba. To akwai kuma hankali irin na gane abubuwa, irin wanda Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Idan ƴaƴanku ba su da hankali, kar ku ba su kuɗi su riƙe, ko kar ku rinka ba su su kashe da kansu. Idan ƴaƴanku, kaga wannan rashin hankalin ai ba rashin hankali na cewa mahaukaci ba ne, rashin hankali na rashin nutsuwa ne da rashin kimtsuwa da rashin sanin ya kamata. To da irin hankalin Allah yake nufi a can cewa waɗanda suke kiranka ta baya ba su da hankali, rashin hankali na rashin kimtsuwa ko kuma rashin hankali na hauka? Yawwa, ba su da kimtsuwa.
Don haka ba dole ne don kacewa ne kai dai baka da hankali wai ma'anansa ka ce mahaukaci ba ne. Ai hankali akwai abin da mai hankali zai yi, akwai abin da mai hankali bai kamata ya yi ba. Ko da a ce wato ba wai mahaukaci ba ne a rashin hankalin. Don haka irin wannan ne Allah yake nufi, aktharuhum la ya'qilun, ba sa da hankali a aqlu rushd alladhi didduhu as-safa, wanda kishiyarsa shine wauta, a cewa ne wawa ne. Akwai mutane da yawa masu irin wannan wautar, kuma an fi samunsa yawanci a cikin mutanen ƙauye. Su ne waɗanda sun fi yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan da yawa. Akwai lokacin da wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wani kaya wanda yake ɗauke da mayafi haka, kuma yana da kauri, amma mutumin nan ya zo ya laɓaɓa ta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kama wannan mayafin sai ya riƙe shi haka, sai ya ja, sai ya matse, sai ya shaƙe shi, ya shaƙe shi har jijiyoyin wuyansa suka bayyana, aga ya ja, ya shaƙe shi da ƙarfi. Sahabbai suka zo za su lallasa shi, Annabi ya musu haka su bar shi. Shi kuma akan me ya shaƙe shi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sa aban kaya, ka sa ni ma aban kayan arziki, na ji kana rabo. Shi ne fa kawai abin, na ji kana rabon kayan arziki, a sa ni ma aban nawa rabon. Sai da Annabi ya sake shi, iska ta dawo, ya sake ya gyara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube shi, sai ya masa murmushi kawai, sai ce ku je ku bashi. Shikenan. Saboda iya hankalin kenan, in ya ce zai masa faɗa, shi ba sani yayi cewa wannan abun ba, saboda kawai haka suke yi. Yawwa, mutum yana ganin wani kawai zai kama shi ne su fara kokawa, ya ɗaga shi ya buga shi, daga baya in ya tashi su yi dariya. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan. To irin su ne galibi suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan. Su ne wanda kuma idan sun zo su ba sa tsayawa su ce wani ya Rasulullah, kawai ya Muhammad, ba sunansa ba kenan, ba ruwansu da sunansu za su kira shi. Sannan su ne irin waɗanda mutumin ƙauye ya zo ya ce a kai shi wurin Annabi. Yana zuwa ana zaune a cikin masallaci, sai ga shi yana jin fitsari, ba zai tsaya kafin ya zo wurinsu ba, sai je can gefen masallacin sai fara fitsarinsa. Sahabbai suka fara ca a kan shi, Annabi ce ku bar shi, ku bar shi, ku bar shi. Sai da ya gama fitsarinsa sai ce ku je ku ɗebo ruwa, ku je ku wanke. Suka je suka wanke, sai Annabi ya ce zo mana. Sai da ya zo ya ce masa, wannan fitsari da kayin nan, nan masallaci ne, masallaci wuri ne mai tsarki, ai ba a fitsari, ba a sa masa ƙazanta. Kaji ko? Sai ce na ji, na gode. Saboda ya san da an bar shi da waɗannan yau, wallahi da sai buzunsa. Da ya ji daɗin magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa, sai ce Allah ka ji kaina, ka ji kan Muhammadu na, banda mu kar ka ji kan kowa a duniya. Annabi ya ce masa ka ai ka ƙara wani kuma. Ya ce ai rahamar Allah tana da yawa, tafi ƙarfin mu ai. Rahamar Allah ta fi haka yawa ai, kowa ma ya samu. Shi ba ruwansa tunda ya samu, kuma waɗancan da inda an bar shi da su da ba haka za su masa ba, su ba ruwansa da su. To irin waɗannan ne Allah ya ce da yawa daga cikinsu ba su da hankali. Sai Allah ya ce walau annahum sabaru, da a ce za su yi haƙuri su zauna su jira ka sai ka gama, idan ka fito, hatta takhruja ilaihim, har ka fito gare su da kanka, lakana khairan lahum, da hakan ya fi musu alheri. Wallahu ghafurur rahim, sai dai Allah ya yafe musu duk da haka. To abin da da yafi dacewa shine idan aka zo gidansa to ba za a zo a yi masa sallama ba, sai dai a jira sai ya fito da kansa. To idan mu ne a irin yanzu, mun karanta a cikin Suratul Ahzab ko a'a a cikin Suratul Nur, Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Shine idan ka je gida, gidan da ba naka ba, to kakka shiga, sai ka je kai sallama. Idan ka yi sallama sai ka jira sai an amsa. Idan an amsa kuma ba shiga za ka yi ba, sai ka nemi izini ka ce in shiga. Idan an ce ka shiga sai ka shiga. Idan an ce waye ne sai ka faɗi sunanka, kar ka ce ni ne, sai ka ce ni ne wane. Idan an ce kar ka shiga sai ka zauna kar ka shiga. Idan an ce ka shiga sai ka shiga. Kuma in ka shiga ba kai za ka zaɓi inda za ka zauna ba, sai a nuna maka inda za ka zauna. Wannan shine ladabin shiga gida. To amma gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba za ku je ku masa irin wannan ku yi sallama ku ce za ku jira ku shiga ba, a'a, sai dai ku jira shi hatta takhruja ilaihim, sai kai ka fito da kanka ka same su. An fahimta? Kaga ladabinsa ya ɗara irin namu. Mu namu za ka je ka yi sallama, shi kuma nasa in ka je sai dai ka jira shi sai ya fito da kansa. Kun fahimta? A cikin waɗannan ayoyi akwai abin da za mu fahimta. Na farko za mu fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha fama da mutane iri-iri, amma wallahi saboda Allah bai taɓa yin mutum irinsa ba, ba za ka taɓa jin a ce ya nuna ɓacin rai kafin ayar ta zo ba, ballantana bayan ayar. Haka za ga zai haƙuri har Allah ya gano cewa wannan abun yana cutar da shi, shi zai haƙura shi duk abin da za a yi, in dai wa shi za a yi to zai iya haɗewa. Shi yasa ba a taɓa yin mutum a duniya irinsa ba. Bi abi huwa wa ummi alaihi afdalu salatu wa atammu taslim. Sannan kuma zaka ji ba wai shine yawa Allah korafi ba fa sai Allah ya ce to a daina. Allah ne ya sani a zuciyarsa cewa yana cutuwa, amma shi ba za a gane ba. Shi yasa yanzu a cikin waccan ayar ta suratul Ahzab da Allah ya ce inna zalikum kana yu'zin nabiyya, ai su ba su ma gane cewa yana cutar da annabin ba sai da suka ji Allah ya faɗa. Haka su in don ta su ne ba ma za su gane cewa saboda zai yi iya ƙoƙarin sa yanda ba ma wanda zai san wannan abun ya dame shi. To mu koyi haƙuri irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu iya kamar nasa ba, amma za mu iya kwatantawa. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. Wannan yana nuna mana cewa mutane ɗabi'ar su kala kala ne. Shi yasa Allah ya ce aktharuhum, da yawan su, ba kowa ba ne yake irin ɗabi'a iri ɗaya. Dole in dai zaka zauna da mutane, musamman kuma kana matsayin shugaba, sai ka yi haƙuri da bambance-bambancen ɗabi'un mutane. Kowa da yanayinsa. Wani zai zo ya maka rashin hankali, wani kuma ba rashin hankali zai maka ba, hauka zai maka ɓaro-ɓaro. Wani kuma zai maka abin da mahaukaci ma ba zai maka ba. Wani kuma zai maka hankali, kai ma sai ya fi ka hankalin. To mutane iri-iri ne. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. Ba kowa ne yake haka ba. Waɗanda suke kiranka daga bayan gidajenka, alhujurat shine gidajen matansa. Aktharuhum la yaqilun, da yawan su ba su da hankali. Sannan a cikin su su din ma ba kowa ne iri ɗaya ba, akwai aktharuhum, akwai aqalluhum. Sannan wannan aya tana nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidajen matansa daban-daban daban ne, a rarrabe, ba kowa ce suke haɗe a wuri ɗaya ba. Kowace daga cikinsu ga ɗakinta, wancan kuma ga nata, wancan kuma ga nata, ba suna cakuɗe a wuri ɗaya ba ne. Shi yasa ya ce min wara il hujurat. Al hujra shine ɗakin kowace mace. To kusa kamar yadda aka ce a gefen masallaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaye shi da gidajen matansa. Wannan ga gidanta a nan, wannan ga nata, wannan ga nata, wannan ga nata. Duk da cewa lokacin tunda babu isasshen wuri, kowace gidanta ɗaki ɗaya ne. Ɗaki ɗaya ne gidan kowace daga cikinsu, kuma ba ban ɗaki, saboda su ba sa yin ban ɗaki a cikin gari, ballantana kuma ma a jikin masallaci, ai kaga ba za a yi ban ɗaki ba. Su a al'adarsu a lokacin duk wanda yake da buƙatar makewayi sai dai idan bawali zai yi, to shine akwai a gefen a bayan ɗaki, amma wurin ba haya sai kowa ya tafi cikin daji. Su haka ɗabi'a su take.
Suna gani ƙazanta ce a yi banɗaki a cikin gida. Kusan kowa da irin al'adunsu. To su al'adun Larabawa kenan. To wannan shine al-hujurat. Aktharuhum la yaqilu. Wannan kuma ya nuna ba dukansu ba ne iri ɗaya. Dama ba a taruwa ya zama iri ɗaya. Akwai mutumin da yake zaune a ƙauye amma wayewarsa wallahi sai ta fita ɗan birni. Akwai kuma wanda yake birni amma idan ya kwamtara maka wani ƙauyancin sai ka gwammaci mutanen ƙauye ma a kansa. Shi yasa Allah ya ce aktharuhum la yaqilu, duk da yawansu, bai ce la yaqiluna ya ce dukansu ba. Walau annahum sabaru, da a ce za su yi haƙuri. Wannan yana nuna falalar haƙuri. Haƙuri yana tasiri a cikin kowane abu na rayuwa. Wani lokaci irin wannan haƙurin haƙuri ne fa na minti 2 mutum ya gagara sai ya je ya yi abin da zai ɓata masa ko addini, kamar yadda Allah ya ce an tahbata a'malukum. Mutum ya je rashin ladabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɓata aikinsa ko ya ɓata rayuwarsa, ko ya ɓata rayuwarsa. Kamar yadda mu a ɗabi'unmu na mutane ba ma da haƙuri akan bin layi, sai ga a dalilin a yi haƙuri wane ya karɓa kafin wane, kafin wane, kafin wane a zo kaina, sai mutum ya riƙa gani kafin a zo kansa zai ƙare, sai ce bari ya warwaso. Garin wannan abun sai a yi tattaki a faffasa, sai ga an zo an kakkarya waɗansu ko su ma a kashe su. Duk kuma rashin haƙuri ne kawai yake jawo wannan. Kuma duk wanda Allah ya ƙaddara a rabo zai samu, to ko shine na ƙarshe fa sai ya samu. Wanda kuma Allah ya sa ba zai samu ba, ko yana gaba ba zai samu ba. Don haka kai haƙuri ka jira ƙaddarar ka har Allah ya sa ka samu. Mu koyi irin wannan ladabin, musamman in dai akan wani abu ne na abun duniya wanda za a jira. Mutane ba sa da ladabi na haƙuri. Da kuma rashin haƙuri akan hanya. Masu babur suna rashin haƙuri, masu mota suna yi, masu keke suna yi, masu ƙafa suna yi. Kowa yana da nasa rashin haƙurin. Walau annahum sabaru, kuma da mutum zai haƙuri. Mai mota zai zo a sa danja ta tsare ya kasa haƙuri. A daidai lokacin da shi ya kasa haƙuri, to wani irinsa shi ma ya kasa haƙuri. Daidai lokacin sun fito, sai 'yan rashin haƙuri sai su haɗu, sai a yi karo, sai a kashe juna. Daidai lokacin da kake ji baka da haƙuri, to ai wani shi ma irinka ne, saboda mahaukatan suna da yawa, ba kai kaɗai ba ne. Da a ce duk duniya kai kaɗai ne mahaukaci, da za a zauna lafiya. Amma akwai wani irinka. To tun da shi bai da hankali, kai sai ka zama mai hankalin, sai shi ya tafi shi ya je ya yi haukarsa, sai ga ba za a yi karo ba. Amma yadda kake akwai wani irinka, to shi yasa sai a je a haɗu sai ga an yi karo. Shi yasa yanzu a Saudi Arabia suka sa doka, idan aka sa ishara danja ta kama sai ka tsallaka ka je, in dai ka buge wani, to wannan ba diya za ka biya ba, ba ka fara za ka yi ba, kashe ka za a yi, da wannan kisan ganganci ne su a wurinsu. In dai ka tsallaka ishara ka je ka buge wani ya mutu, to kawai wannan kisan ganganci ne, ba wani maganan wani a cewa ai baka yi niyya ba, ai baka san mutum zai zo ba, a'a kawai me yasa ka tsallake nan, ka san nan ai yana nuna alamar akwai mutuwa a hanya. Haka in dai ka je ka kashe wani, kawai a haka kashe ka za a yi. To kuma wannan shi ya dace da mutane, don duk wanda yake gani ba zai iya haƙuri akan wannan ba. Walau annahum sabaru, ai rashin hankali ne. Sa'annan kuma masu babur su kuma, mutum ya ɗebo ya ɗebo da gudu, a madadin ya bi lane ɗin inda 'yan babur suke, amma rashin haƙuri ya sa shi saboda yana so ya gudu sai ya zo ta layin inda motoci suke. Mai mota zai masa hon, shi kuma ya ta tsaki yana cewa an dame shi, wuce mana, tun ya ta hayaniya akan hanya. Wannan rashin haƙurin ya sa shi garin inda zai zo ya fito wata motar ta zo, ya zo ya karo, ya zo ya zame, ya zo ya faɗi ya mutu, ko ya kashe fasinjansa. Rashin haƙuri zai sa mutum hon ɗinsa na babur ya zama ya ishe shi, amma ba zai ba, sai ya sa hon ɗin mota ta yadda in ya danna kowa zai razana. Rashin haƙuri ne zai sa in ya danna kai kuma ka je ka razana, ka je ka faɗi, ko wani ya je ya buge ka saboda ka ɗauka mota ce, kuma mutum ya je ya mutu. Duk wannan rashin haƙuri yake jawo. Kowa ma yana da irin wannan rashin haƙuri, mai keke yana yi, mai ƙafa ma yana yi, wanda yake zaune ma yana nasa rashin haƙurin, ba wanda baya da nasa rashin haƙurin. Kuma.
Allah ce duk wanda bai da irin wannan haƙurin da yawa ba su da hankali. Da yawa ba su da hankali. Yana daga cikin abin da al'adunmu muka gada, mutane suka saba da shi, irin wannan rashin haƙurin. Da mutane za su zo suna jin ƙishirwa, ƙishirwa, kowa yana jin ƙishirwa iri ɗaya, amma a ce za a raba musu ruwa su sha, kawai su haƙura. Idan an fara daga na ɗaya a zo na kanka kai na 30, mutum sai rinka gani kamar ba zai iya haƙurin nan ba, kamar kafin a zo na 30 ya mutu, sai ya wargaza abun gaba ɗaya, kowa ma ya rasa. Ba a yin haka? Ai rashin hankali ne, rashin hankali ne. Ko a ce za a buɗe wani wuri a shiga, za a shiga mota, motar nan za ta ci mutum huɗu ko mutum biyar ne, mutum 10 sun zo, kowa na so dole sai shi ya shiga. Rashin haƙuri ne. Har masu hankalin 'yan birni ma, in aka je shiga jirgi haka za ga mutane suna ta yi. Jirgi mai cin mutum 400 kuma mutum ku 300 ne, kowa zai shiga, kuma har za a samu extra ma na seat ɗin mutum 100. Amma wallahi za ka ga yadda ake yi, mutum yana gani kamar jirgin nan zai tashi ya bar shi. To ya tashi ya bar ka sai me? Jiya kana cikin jirgi ne? Baka rayu ba. Ko jirgi ya sauka, yana sauka a ƙasa ga mutane sun mimmiƙe a tsaye suna jira a je a isa a buɗe. Duk irin wannan ɗabi'u ɗabi'u ne irin na ƙauyanci da kuma rashin hankali. Duk haka mutane suke yi. Kuma irin wannan kan duk inda ka je ma. Da na ɗauka irin wannan, musamman irin wannan sauri na idan jirgi ya tsayan, har ina cewa na ce irin wannan baƙaƙen fata 'yan Najeriya ne kaɗai masu yin irin wannan. Wallahi sai na gani kwanakin baya da na tafi Turai, na tashi daga ina ne zan je ina ne, na ga Turawa su ma duk haka ne, na ce ka ashe abu ma duk ɗaya ne. Wallahi jirgi yana sauka fa kafin ma ya je ya tsaya ma mutane sun mimmike suna ta leleke ta window, na ce ka ashe abu duk iri ɗaya ne. Aksaruhum la yaqilun, duk rashin hankali ne. Kuma sai da aka gama fa, wanda suke zaune suna jiran su, suna hutawar su, ka buɗe wayar ka kana ta abun nan, kuma an je an tsaya kun zo fita, kai ka fita ka bar shi yana ta rigirgin zai cire kaya, kuma duk saurin nasa bai kai shi ko ina ba. Ɗabi'a ce, ya kamata mu riƙa koya wa kanmu discipline ɗin yin haƙuri akan abi layi akan abu kafin ya zo kanka. Na sha gaya muku cewa yana daga cikin abin da na koya na kyawawan ɗabi'u, abin banƙaye, shine yadda mutanen South East Asia Allah ya ba su haƙuri na irin ladabin bin layi. Wannan abun nasu duk wanda ya zauna da su sai ya burge, sai wannan abun ya burge shi. Na zauna a Malaysia shekara 5, amma ina tsammani zan iya ƙirga sau nawa ne aka danna horn na ji. Duk wanda ya danna horn an riƙa wawayawa ana ta kallon sa. Wani rashin haƙuri ne wanda ya sa aka danna horn. Su horn ɗin mota kamar babu a jiki, har motar ta gama ba ka taɓa danna ta ba. Saboda rashin haƙuri ne idan ka danna wa wani, me yasa ba za ka jira shi abun da kake so ya yin, ai zai iya, ba sai ka danna masa ba. In ka ga an danna horn to ana gaya maka baka da hankali ne. Idan kai wani laifi shine sai a danna maka saboda a nuna maka cewa baka da hankali ne. Kamar kana gudu yayi yawa ko ka zo ka wuce ishara ko shine sai a danna maka. To sai mutane su ta kallon ka ana kaga mahaukaci sai an danna masa horn. Amma haka kawai don ana layi ko wani yana gaban ka wai ka danna horn kowa ya matsa kai ka wuce, ko mutum na can gaba kana dannawa ka gaya masa, su ba sa yin wannan. Hankalinsu abin da yake ba su shine idan na zo na samu danja ta tsaya, wani yana gabana, ni kuma ni ne na uku, to idan danja ta buɗe ba sai na danna horn don in nuna ma na gabana cewa wai ya sauri ya wuce ba. Saboda idan sauri nake ai ban kai shi sauri ba, shi yasa ya zama yana gabana. In sauri kake ka zama kai ne a gaba mana, tun da ka gan shi a gaban ka ai ya fi ka sauri, don haka ba sai ka danna masa ba. Duk wanda yana cikin rashin hankalinmu da mu da Larabawa, ka dinga jin ba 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 ba, an dinga dannawa kenan, kowa ya ta dannawa ya ɗana kuɗinsa. Akwai wani bidiyo abun mamaki da ya nuna mutanen Indonesia lokacin da ake yin tsunami. An fara wannan ambaliyar ruwan da girgizar ƙasa da aka yi na teku, yana ta cinye wurare, mutane suna hangowa, yana cin gidaje, yana cin mutane.
Amma mutane sun zo, a waɗanda suka fito ta nan unguwar danja ta ba su, waɗanda suka fito ta nan su kuma kowa yana so ya gudu ya bar ta inda haɗarin yake yana hangowa. Amma aka nuna waɗanda suke nan suna jira 'yan can su wuce kafin danja ta buɗe musu, ko mutum ɗaya bai danna ma wani hon ba, kuma yana gani mutuwa tana ta zuwa ta wurinsu, amma wallahi ko mutum ɗaya bai danna ba. Har aka samu na gaba-gaba suka wuce, kuma abun sai da ya zo ya ci waɗanda suke ta baya suna hangowa yana zuwa, amma ba zai iya danna hon ba saboda ladabinsu ya sa ba za ka iya danna ba, rashin hankali ne. Haka zai haƙura sai dai ya mutu. Ka gani? Na ga wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, mutanen Malaysia idan ana ATM, ba kuna gani inda rashin hankali, inda rashin haƙurin mutane yake kenan ba, musamman da babu maganar POS nan, inda ake bin layi idan an yi albashi. To ana bin layin ATM, idan akwai kan ATM guda biyu, ɗaya akwai kuɗi, ɗaya kuma ba kuɗi, sai mutum 10 suna bin layin wannan saboda ɗayan ba a sa kuɗi ba. To mutum 10 nan da suke ciki an ba na tara ya samu, sai ma'aikatan banki sai suka shiga sai suka sa kuɗi a wannan na biyun. Mun san wani abu mamaki, ma'aikacin banki in ya fita ya gaya musu an sa kuɗi, ko mutum ɗaya ba zai fita daga nan ya koma can ba. Sai sabo idan ya zo sai a ce masa je ka can akwai kuɗi, saboda su rashin haƙuri ne ka fita a nan ka koma can, tunda ka riga ka shiga nan ba za ka fita ba. Sannan yana daga cikin abunan ɗinsu, in ana tafiya a hanya ba kana gani sai wani ya zo ya ratsa ta nan sai haka ya yi ta nan, su ba za ka taɓa ganin irin wannan ba. In ka kama lane ɗaya har ka isa gida ba za ka canza lane ba. Duk yanda nan ya yi gosulo, idan can kuma yana free, to wanda ya ɗebo yanzu ya zo shi bai shiga gosulo ba kar ya shiga, sai ya ta wucewa. Amma mutum ba zai fita daga nan ya koma, to wani yana fita sai ga an masa fit a ce baka da hankali, me yasa zaka fita? Kuma wallahi wannan ba wai addini ba, ɗabi'a ce, haka suka koya wa kansu, haka suke rayuwa. Haka kuma haƙurin zama da mutane. Ba wai ba sa yi wa juna laifi ba ne, amma wallahi a shekara 5 ɗin da na zauna a Malaysia, ni ban taɓa ganin ana faɗa tsakanin ɗan Malaysia da ɗan Malaysia ba. Ana faɗa na musu ko ana zage-zage ko sau ɗaya ban taɓa gani ba. Amma in kana so ka ga ashar da rashin mutunci, ka zo cikin mu ka je wurin Larabawa. Ya kalb, ya himar, ya wane ne, kaza kaza, ai ta ashar wa juna. Mu ne da irin waɗannan. Ya kamata mu koya wa kanmu walau annahum sabaru. Mu iya haƙuri akan abu, ka jira hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum, har sai ka fito da yafi musu alheri. Me yasa mu ba ma yin wannan wa junanmu, ta yadda idan ka je gidan mutum kana so dole sai ya fito? Gidanka ne? Mutumin da yake cikin gidansa ai sarki ne. Ka ce kana ta bugawa ana ta man sallama ya ƙi ya fito. To sai me? Ba zai fito din ba. Yana daga cikin rashin haƙuri irin namu. Ko a je ganin likita ma, mutum ba zai da shi ya bi layi ba. Shi tun da ya riga ya zo yana da ciwon ɗan yatsa, duk masu zazzaɓin nan da masu hawan jini duk su haƙura, shi zai wuce a duba saboda yana sauri. Da irin wannan yana daga cikin rashin ladabi. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim, da a ce za su yi haƙuri haka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum, da hakan ya fi alheri gare su. Wallahu ghafurur rahim, Allah shine mai gafara mai jin kai. Me yasa Allah ya faɗi sunansa kawai amma bai ce ya gafarta musu ba? Ya ce da sun yi haƙuri da ya fi musu, sai ya ce Allah mai gafara ne mai jin kai. Saboda idan Allah ya faɗi sunansa, to sunan yana nufin wata magana. Yanzu wannan sunan me yake nufi? Allah ya ce da a ce sun yi haƙuri har ka fito zuwa gare su da ya fi musu alheri. Allah kuwa mai gafara ne mai jin kai. Wannan magana me take nufi? Tana nufi Allah ya gafarta musu, ya musu rahama. Ai ba sai Allah ya, in Allah ya faɗi sunansa ko sunayensa waɗanda suka dace da bayan wata magana, to wannan sunan akwai dalilin da yasa ya faɗa. Kuna fahimtar wannan? Sai nuna maka wannan ya nuna Allah ya riga ya yafe musu kenan, saboda kuskure ne. Saboda Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Shi yasa asma'ullahi husna tadullu ala ma'ani, ko da ba a faɗi ma'anin ba.
Duk inda kaga sunan Allah a cikin Alƙur'ani, to akwai saƙon da yake isarwa wanda yake da alaƙa da ayar. Shi yasa wani lokaci ko baka haddace Alƙur'ani ba, idan ka san Larabci, idan mutum ya karanta wata aya sai ƙarshen wallahu alimun Hakim, wallahu azizun Hakim, wallahu sami'un alim, wallahu basirun bima ta'malun, wallahu khabirun bima, irin waɗannan zaka gane abin da yake cikin. Mutum ya faɗi wanda ba daidai ba, za ka gane nan ba haka ya kamata ba, ko baka haddace ba. Shi sa wani balarabin ƙauye ya zo ya ji wani yana karanta aya, ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba, sai ce wallahu ghafurur rahim, sai ce eh, shi bai haddace Qur'ani ba, amma dai ya ji an caka, sai ce sake ayan nan muji, sai sake ce, ya sake ce wallahu ghafurur rahim, ya ce kai sake ayan nan, sai mutumin ya tuna sai ce ai wallahu azizun Hakim, sai ce yanzu na ji magana, sai ce lau ghafara wa rahima ma qata, ya ce in dai gafurur rahim ne to bai kamata ya ce a yanke ba. Kuma an ce barawo a yanke masa hannu, Allah mai gafara ne mai jin kai, ce ai ba su yi daidai ba. Da ya ce wallahu azizun Hakim, sai ya ce yawwa lamma azza wa hakama qata'a, da ya zama azizun mai maɗaukaki ne, Hakim yana da hikima, sai ya ce a yanke. Ya ce amma da ya zama mai gafara mai rahama bai kamata ya ce a yanke ba, sai ya wuce abinsa. Saboda haka a nan Allah yana nufi Allah ya yafe musu domin Allah mai gafara ne mai jin kai, ba sai ya ce ya yafe din ba. Arama ƙara ɗaya.
واعلموا.
A'a, ba ita ba ce. Amma ina jiran ka ne. Kai ma yau in kama ka, da ba na kama yayanka ma shekaran jiya. Sai ka koma ai in ta ki zuwa ka koma daga baya.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Yawwa. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, to ku yi bincike, saboda an tusibu qauman bi jahala, kar ku zo ku auka wa waɗansu mutane da jahilci. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kuna nadama akan abin da kuka aikata. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, duk labari idan an kawo muku ku riƙa bincike, kada zama kunnuwanku suna buɗe, duk labarin da aka baku za ku karɓa, duk abin da aka gaya muku za ku gaskata. A'a, ku zama masu wayo da hankali da hangen nesa da tsinkaya wajen bincike da tantance labari. Amma idan kuka ce duk labarin da aka faɗa za ku mai da shi gaskiya, to fa za ku riƙa yin nadama, kuma za ku rinƙa ɗan na sani a abubuwa da yawa, kuma za ku rinƙa aukawa akan waɗansu da ba su da alhaki. Wannan aya akwai sababin da yasa aka saukar da ita. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wata rana wani bawan Allah ana ce masa Al-Harith ya taho daga garinsu zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al-Harith Ibnu Abi Dirar sai zo ya musulunta. Yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi, Annabi ya bashi amsa, sai ya ce to zan karɓi kalmar shahada, sai ya karɓa. Sai shi to ya Rasulullahi, tunda na musulunta ka umurce ni da abin da kake so. Sai ce na umurce ka da ka ba da zakka. Sai ce zan bayar. Mai kuɗi ne, mawadaci ne. Sai ce zan bayar ya Rasulullah. Sai ce to ya Rasulullah, zan je garinmu, zan wakilce ka, zan zama wakilinka, zan je in tada awa a madadinka.
In je in samu waɗansu su karɓi musulunci, kuma zan kira su zuwa ga abin da ka kira ni da shi na zakka. Sai in tara maka dukiyar zakka, sai ka aiko wanda kake so, sai zo ya karɓa, sai kawo, sai ka raba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa shikenan. Al-Harith sai ya koma garinsu, ya je wa'azi, aka musulunta saboda ana ganin shi da mutunci. Sannan ya kira su zuwa ga zakka, suka yarda saboda ana ganin shi mai gaskiya ne. Shi ma ya cire nasa, sai suka kakkawo ƴan uwansa mawadata, sai ya tara, sai ya ajiye. Sai yana jira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo. Sai Annabi ya ga masa, ya ce lokaci kaza zan turo wakili. Da lokacin yayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wani da ake ce masa Alwalid. Sai ce da shi, ka je garin suwa ne, ka je ka karɓo mun zakkarsa. Alwalid da ya fita sai ya ji tsoro cewa kai, anya mutanen wancan garin ba kowa, ba a samu labari ba tun da wane ya tafi. Anya zai isa lafiya ya dawo lafiya? Karfa ya je akan maganar zakka su je su kashe shi. Sai ya ƙi zuwa, sai ya noke, sai ya tsaya a hanya. Haka ɗan yi ɗan jim, sai ya sake dawa. Sai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na je ai Alharis sun hana ni zakka, ya ce kashe ni ma zai yi, don haka da ƙyar na tsira. Shi kuma Alharis a can yana jira, ya ga date inda suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, bai ga ɗan sako ba. Sai hankalinsa ya tashi, ya tara jama'arsa, ya ce ni fa na shiga uku, ba mamaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi da ni, na wani laifi ma Allah, Allah ya yi fushi da ni, ya ce kar a karɓa. Haka ni kan ku taya ni jimami. Ka san sahabbai da taka tsantsan, ba mamaki aiki na ya ɓaci ne, ni kan ban san ya zan yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya karya alkawari, ya ce zai turo mutum, tun da na ga shiru to kawai ni kan na shiga uku, hala aiki na ya ɓaci ne, ban san me na yi ba. Kayan yana tare. To sai shawara da su, sai suka ce abin da ya kamata ka ɗauka ka kai da kanka. Shikenan sai ya ɗebi wannan kayan da aka tara na dabbobi da sauran kaya, sai ya kamo hanya. Shi kuma wannan ya koma, Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan ya zo ya faɗa. Sai Annabi ya ce a a yanzu Alharis abin da zai mun kenan. Wannan ɗin ya ce ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Sai Annabi ya tada runduna, ya ce ku je har garinsu, ku je ku same shi. Mu ba a mana haka ai. Ku je ku lallasa su, ku casa su. Sai suka fita. Ka san kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ba da umarni, waɗannan sahabban, to Allah ya sa sai suka ci karo a hanya. Sai suka ce wannan ba Alharis ba ne? Ya ce ni ne. Suka ce to ai garin ku za mu je. Ya ce me za ku je yi? Ce za mu bi ka mana. Akan me? Ina ta jiran ɗan aikin Annabi sassan ban gan shi ba, abin ya dame ni ma, na tara kaya na jira ban gani ba, don haka hankali na ki kwanciya, na kawo na ce bari zo da kaina in bi bahas in ji me ya faru. Suka ce to ai an tura mu akan mu je mu muku kace kace ne. Sai ce ni din mu je. Sai aka juya suka zo wurin Allah ya sa dai tsautsayi ba zai faru ba. Aka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya gaisuwa. Ya Rasulallah, na yi ta jiran ɗan saƙonka ban ga kowa ba. Shi ne na ji tsoro na ce ko dai Allah ya bai karɓi aikina ba ne, ko na maka wani laifi ne ya Rasulallah? Ka ce ranar kaza, na ga ranar ta wuce, kai kuma baka magana biyu. Idan kai alkawari za ka cika. Shi yasa na ce bari in biyo kafa. A yi mana alfarma a karɓa ya Rasulallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai ɗan aikin da na tura ya zo ya ce mun ka ce ba za ku bayar ɗin ba. Ko me za a yi a yi, kuma in bai bar garin ba za ku kashe shi. Don haka ya dawo wuri jam jam, ya dawo gida, kuma abin da ya gaya mun sai ce na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, ban gan shi ba, ban ji ɗuriyarsa ba, kuma ban mu san shi ba. Sai Annabi ce a kira shi. Ana kiransa sai ido ya rena fata. To shine Allah ya saukar da wannan aya.
Yace ya waɗanda suka yi imani, daga yau idan wani fasiki ya zo muku da labari, kar ku rinƙa saurin yarda sai kun yi bincike. Saboda rashin bincike zai sa ku je ku auka wa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ku ɗauki alhakin masu haƙƙi. Kun ji yadda aya ta zauna? To wannan sai ya zama hukunci ne ba kawai a lokacin ba, akan kowa ma. Duk lokacin da wani ya zo ya ce maka wane ya ce kaza a kanka, ko wane ya aikata kaza a kanka, ko wane bai yi kaza ba saboda kai, to ka tsaya ka yi bincike. Amma idan ka ce kunnenka zai buɗe duk abin da aka faɗa za ka yarda, to wallahi za a sa ka shiga uku, kuma za ka haɗa kashi da yawa, kuma za ka ɗauki alhakin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba da yawa. Wannan ko yana faruwa a cikin rayuwarmu kaca-kaca. An raba tsakanin iyaye da 'ya'yansu a sanadiyar maganganu irin na jita-jita da munafukai da annamimai, kuma mutum ya yarda. An raba tsakanin maza da matansu a sanadiyar annamimancin annamimai da kuma rashin bincike. An jawo faɗa tsakanin 'yan uwa da 'yan uwansu da rashin zaman da rashin gamaciji tsakanin dangi da dangi saboda gulmace-gulmace irin na fasikai. To ballantana kuma tsakanin 'yan siyasa, ballantana kuma tsakanin ma'abota sana'a iri ɗaya, ko wanda wata harka ta haɗa su a makaranta ko a sana'a ko a wata ƙungiya, duk a sanadiyar jita-jita, labarin da ba gaskiya ba, amma wani ya zauna kitsa sai je ya ce ma wannan abu kaza, sai dawo ya ce wa wannan abu kaza. To shine Allah ya ce irin waɗannan mutane fasikai ne. Duk lokacin da fasiki ya zo da labari to ka yi bincike. Idan baka bincike wallahi zaka haɗa kashi da yawa. Daga kawai an zo an ce maka wani ai zagin ka yake, wani ai baya son ka, wani ai dan adawa ne, shikenan kawai sai ka yarda. Akwai wanda shi abincinsa baya ci sai ya haɗa wane da wane kafin ya ci abinci. Akwai wanda shi idan ba a yi hayaniya ya jawo rabuwa tsakanin masoya ba, to shi baya cin abinci, kuma ba zai iya nutsuwa balballanta na yi bacci. To mu rinka yin taka tsantsan da irin waɗannan mutane, kuma akwai su, idan a da akwai su, to min babu aula a yanzu kan. Idan kuma za a iya zuwa gaban manzan Allah sallallahu a masa ƙarya akan wani, to kai waye da ba za a iya maka ƙarya ba? Idan za a iya zuwa gabansa a zo a kitsa a ce masa wane ga abin da ya yi. Sannan wannan yana nuna mana yadda Allah yake son mu, yake shiryar da mu. Wannan ai kaga bai yi alaka da Allah kai tsaye ba, yayi alaka da mu tsakanin mu ne, amma Allah yana so ya gyara tsakanin mu, shi yasa ya saukar da wannan, saboda yana son mu, baya so muna samun tankiya da rashin jituwa a tsakanin mu. Sannan wannan yana nuna cewa duk lokacin da kai kake jin ka ɗauki kowa lafiya lafiya, kana baccinka baka tunanin wani, wani shi kuma fa ya kasa bacci yana tunanin yaya zai yi ya ɗibga maka wani sharrin a inda kake da mutunci na ƙarshe na ƙwaloluwa, shi kuma a can yake so ya mai da kai ƙarƙashin cikin salga, turmusa ka a cikin rashin mutunci. Shi yasa wani sharrin idan aka ƙulla ma wani, idan ba ku manta ba abin da muka karanta a suratul Nur na Nana Aisha, wallahi sai ya jawo wani ciwon ajali, maganar baki kawai. Nana Aisha inda ba don rahamar Allah ba wannan ai sai ya kashe ta. Kwana da kwanaki ba ci ba sha ba bacci ba hutu, sai koyaushe ana kuka har hawaye yana so ya kare, ga bakin ciki. To idan ka ce za ka bi na irin waɗannan fasikan, to za su raba ka da kowa ma a duniya. Don haka kowa ya zama yana da wayo, ba duk labarin da aka zo gaya maka ba ne za ka ɗauka. Musamman akan mutumin da ka san da cewa alheri ka sani a kansa.
A zo a ce maka matarka tana kaza, a zo a ce miki mijinki yana kaza, a ce miki kishiyarki tana kaza, ko wance da mijinki yake nema ɗin nan ai tana kaza. Nan ne inda aka fi, ai kun fi yardan wannan fiye da komai ma a duniya. Ba labarin da kuka fi gaskatawa a duniya kamar labarin wance da mijinta da mijinki yake neman nan. Ai ma kan jama'u ne da ita. Yanzu za ki hau ki zauna. Idan abin ya dame ki fata bayyano, je ki ɗauki alluran ki je ki caka mata, ki jawo jini, ki je ki gwada da kanki. In kin ga ba za ki iya ba, to ki ja bakin ki ki shiru. Idan akwai kanjamau din, ba sai ya fara kama mijinki kafin ya kama ki ba. Amma idan kina da basis inda zai iya sa ki yarda, shikenan sai ki ɗauki mataki bayan kin yi bincike. Amma ba daga an faɗa kawai sai ki yarda ba. Ko a zo a ce miki ai kishiyarki tana bin bokaye, tana neman da ke da iyalanki da 'ya'yanki duk sai ta ga bayanku. Alhali ita kuma ba komai a zuciyarta game da ke sai alheri. Wannan ɗan kishi na zahiri in ta ganki ta ɗan ɓatare, wannan ɗabi'a ce, ita haka ɗabi'a ta take. Ki gaishe ta wata rana tana jin haushi ta yi shiru ta ƙi yin magana. Ashe ita a ranta bai wuce iya nan ba. Ke kuma farau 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 farau, wancan munafuka ne da kike ganin ta akan nan, komai ma za ta iya mun. Kuma alhali ita a zuciyarta kawai tana da zuciya, in an yi abu ta yi magana fa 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 shikenan ya wuce. Amma wallahi zuciyarta clean ce, ba ta da wani mummunan abu, tana kwantawa ta yi bacci ta manta da ke. Amma ke kin zo an ɗora ki akan kaza, sai a ce to ke ma ki je wajen naki malamin. Ta je wurin na ƙofar yamma, ke ki je wurin na ƙofar gabas. Shikenan. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai ki je ki cutar da ita da 'ya'yanta, alhali kuma wannan abun a wurin Allah ita bari'a ce, ba ta yi komi ba. Haka kuma tsakanin aboki da aboki. In kuna jin labarai na manya ko 'yan siyasa ko masu mulki, inda za su tono abin da ke ƙarƙashin ƙasa akan abin da ya jawo matsala tsakanin wane da wane, wallahi sai ka samu ƙarshensa munafunci ne kaɗai, wane bai masa komai ba kuma bai yi niyyar masa ba. Amma saboda bin irin waɗannan maganganun da kuma ɗaukan mataki kafin ka yi bincike, to sai ya zama duk duniya ba za ka taɓa zama da kowa ma lafiya ba. Kuma in ka zo ka dinga jin tsoro kenan, kowa sai ka ɗauka cewa sharri yake nufin ka da shi, kuma ba haka ba ne. Sannan akwai mutumin da matsalarsa daga jikinsa ne ta fara, ba wani ne yake masa ba, amma ya manta da kansa, ya zo yana ta ɗora ma wani, yana ta ɗora ma wani, wani ne masa kaza, wani ne masa kaza, ko wance ce ta yi masa, ko wance ce ta yi mata. Haka ne. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, duk wanda ya zo muku da labari, to amma Allah ya ce naba, bai ce khabar ba, sai idan abu mai muhimmanci ne ku yi bincike. Alkhabar shine labari kowane iri, wannan ka yi banza da shi in ka ji magana kawai, magana ce kawai ta taɗin tatsuniya, ai duk garin nan ba a son ka, ai wane ne, in ka ji labarin ba. Amma in ya gaya maka wane yana shirya abu kaza, ko su wane suna shirya, ba labari mai muhimmanci, to ka tsaya ka yi bincike kuma ka ba wa labarin muhimmanci. Kar a zo maka labari sai ka ce ƙarya ne, kai kuma ka ce sai ka koma ni ai ba abin da zan same ni, ba abin da za a mun. A'a, fa tabayyanu, ka yi bincike. Kuskure ne kai kuma ka zauna kamar dankali, ba ka tsaya ka ɗauki mataki ba har a zo a datse ka. A'a, kuna fahimtar wannan? Fatabayyanu, ku yi bincike. Sannan Ibn al-Qayyim ya ce a nan yana nuna ashe ana iya karɓar labarin fasiki ma idan an yi bincike an samu na gaskiya ne. Akwai mutumin da fasiki ne amma a wajen labari shi baya ƙarya. Shi ba mutumin kirki ba ne, yana shan giya, yana neman mata, yana caca, yana amma ba zai yi ƙarya ba. In ya baka labari to ka yi bincike. Akwai mutumin da ya fi kowa sallah amma maƙaryaci ne, da sharri da algungumi ne. To shi yasa Allah ya ce idan mutum ya faɗi labari ka tsaya ka yi bincike. Akwai wanda fasikancinsa wajen yin magana ne, akwai wanda fasikancinsa wajen aiki ne. To ko mutum arne ne, in dai gaskiya ya faɗa ko ka karɓa. Ballantana kuma fasiki musulmi, in dai gaskiya ne, bincike ake yi. Akwai mutumin da duk yadda za a yi da shi a duniya ba zai taɓa yi maka ƙarya ba, zai yi tsiyarsa kowace iri, amma yana gani zubar da mutunci ne ya ƙarya, don haka shi ba zai yi ƙarya ba. Zai iya shan giya a gaban mutane a faɗi wannan, amma ya ƙarya ba zai yarda ba. To irin wannan za a iya karɓar maganarsu.
Ko mutumin da shi kuma in ya zo maka da babban riga da jamfa da hula da jamfa da wando da komi, ana zama za a mai da shi waliyin ɗaura aure, amma maƙaryaci ne. To sai ka gane bambancin wane ne fasiki ta yanda an taɓa jarrabawa ne an ga yayi ƙarya, to kar ka yadda da magana sai ruɗe ka duk sallarsa, duk ƙira'arsa ta Ƙur'ani, kar ka yadda da shi sai ka yi bincike. Idan ba haka ba, an tusibu qauman bi jahala, za ku riƙa hawa kan mutane waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, kuma bisa jahilci, daga baya sai ka zo kana ta ɗan na sani. To wannan aya tana da muhimmanci akan tsarin rayuwarmu ta yau da kullum, akan yadda kowane al'amari idan ya zo mana kar mu rinƙa saurin wato yanke hukunci a kai, sai mun tsaya mun yi bincike. Sannan idan aka yi bincike kuma aka tabbatar, sai a kama wanda shi abin ya shafa, kar a taɓa wanda shi kuma al'amarin bai shafe shi ba, don ya zama an tusibu qauman bi jahala, mutanen da su bari'un ko bura'a, wanda su ba su yi laifi ba, kuma a zo a auka musu. Da wannan ne muka zo ƙarshen darasinmu na yau. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.